Ita ce Bilkisu Indabo, kallabi tsakanin rawuna kenan kamar yadda idonku yake gane muku, macen da take cikin jerin mazaje 44 a faɗin jihar Kano a matsayin kantoma. Ita ce mace ƙwaya ɗaya tak da ta samu nasarar ɗarewa kujerar kantoma a cikin jerin ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano wanda aka danƙa mata Wudil. Kuma kamar yadda idonku yake gane muku, al'ummar Wudil suka shaida irin yadda take fafutuka da faɗi tashi domin samarwa da wannan ƙaramar hukuma ci gaba da kuma magance matsalolin da take damun al'ummar yankin ta ƙaramar hukumar Wudil a jihar Kano. Wanda cewar ba kasafai akan hangi mata irin waɗannan kujeru ba, musamman mata ciyaman zuwa sama, wanda ma iya cewa a wannan gabar a jihar Kano za a gwada a gani, ko kuma a iya cewa an fara gwadawa ma ana gani bayan danƙawa Bilkisu Indabo waccan kujera ta kantoma ƙaramar Wudil kenan a jihar Kano. Inda tuna aka fara bambance yanayin imani da kuma tausayi tsakanin mata da maza, wanda daman an jima ana raba ɗaya biyu tsakanin mata da maza, waɗanne ne suka fi tausayi. A wannan ɓangaren dai a iya cewa a gwada a gani ko kuma ana kan gwadawa. Wannan ma dai wani ɓangare dai na kantoma Bilkisu Indabo wanda ta gayyato wata ƙungiya domin duba masu matsala da ciwon farfadiya a ƙaramar hukumar ta Wudil da take jagoranta, wanda aka yi aikin duba su kyauta ba tare da ko sisinsu ba, ma'ana dai masu ciwon farfadiya a ƙaramar hukumar ta Wudil wacce take jagoranta. Wannan ma dai wani lokaci ne da aka hangi kantoma Bilkisu ta je da kafafunta tare da ma'aikatan NEPA wato KEDCO bayan samun matsala da wutar NEPA ta yi a ɗaya daga cikin yankunan da take jagoranta ƙarƙashin ƙaramar hukumar Wudil, wanda ta yi tattaki da kafafunta da jami'an da za su gudanar da wannan aiki na NEPA, ta kuma tsaya aka gudanar da wannan aiki. Kaɗan kenan daga wasu ɓangarori na irin ayyukan da kantoma ta yi wanda suna nan tili da yawa, amma dai al'ummar yankin ƙaramar hukumar Wudil kuna ina, ku ne za ku tabbatar da hakan ko kuma akasin haka. Sai dai kuma al'umma da dama za su so su ji koyaya aka yi mace ta kutsa tsakanin mazaje tare da samun wannan kujera ta kantoma a ƙaramar hukumar Wudil a jihar Kano. Za ku ji yadda al'amarin ya faru. Kafin dai zuwan wannan ta karɓi kyaututtuka daga ƙungiyoyi na ciki da wajen jihar nan, har ma a matakin ƙasa wanda ta samu lambar girmamawa daban-daban. Kallabi tsakanin rawuna.